Jiya karatunmu da ya gudana mun kwana a ƙarshen zaman Shehu Tijjani radiyallahu anhu a garin Abu Samguna, da irin lokacin da ya samu Fatul Akabari, yadda mutane ke ta zuwa suna karɓar ɗariƙar Tijjaniya a hannun shi, wasu kuma suna zuwa ne kawai don su ziyarce shi su samu addu'a ta yi. Mun ji irin yadda halayyar Shehu Tijjani take wajen yin alheri da kyauta. Mun ji irin yadda halayyar Shehu Tijjani take, wato na kasancewa shi rahama mai tsananin jinƙai ga bayi na Allah. To a wannan lokaci ne da ya cika shekarun shi 13 a Abu Sangon, sai ya tashi ya bata ya koma zuwa Fas zama na dindindin. Tunda a baya mun waɗi cewa akai-akai yana Tilmisana, yana yawan zuwa a Fas ya yi ziyarar kabarin kakansa Sharif Idris ɗan Idris. To mu je gaba.
ثم إلى فاس مدينة الفخر زعن في عام 13، وزينت ببهجة التجاني في عام سادس الربيع الثاني. وبعد ذا بنحو شهرين الأمر تلميذه الرضي علي الأبر بجمعه جواهر المعاني عن إذن سيدي بني العدناني، صلى عليه منزل القرآن والآل والصحب مدى الأزمان. عليكم معاشر الأحباب ما عشتهم دهرا بذا الكتاب. عن إذن طه جمعه وأمره وقدر الإمام حق قدره. ثم إلى فاس.
Summa ila Fasin, sannan ya tashi zuwa Fas, madinatal fahar, wato birni maɗaukaki wanda yake mai girma, gari na ilimi, gari na waliyan Allah, gari na salihan bayi. Sai Shehu Tijjani ya niyya sai ya bar Abu Sangon da ya samu Fatul Akabari, sai ya tashi ya koma Fas. A koma wannan tashi Fas, za'ana ya maraita ya tahi fi ami 13, hijira tana 13, ma'ana hijira tana 1213, hijira tana 1213, ma'ana yana ɗan shekara 63, yana ɗan shekara 63 sai ya bar a Abu Sangon, sai ya kama hanya sadar da tahiyar shi zuwa Fas domin ya zauna can ya kafa wato daularsa wadda zai yaɗa da'awarsa ta ɗariƙar Tijjaniya da muƙamin si na Ƙudubil Maktumi sahibil hatamiyyati wal katamiyya. Wa zuyyanat, an adance ta bi bahajat Tijjani, da kwarjinin Shehu Tijjani da zowa a cikinta ya zauna fil'ami a wannan shekarar ta 1213, kuma ya shige ta sadisa Rabi'u Sani, 6 ga watan Rabi'u Sani, 6 ga watan Rabi'u Sani ya shiga a Fas, 6 ga watan Rabi'u Sani wannan shekarar ya samu saduwa da ita bayan ya taso daga Indiya. Wa ba da za bayan wata biyu, bayan lokacin bayan saukar shi Fas bina wa sharaini da kwatankacin wata biyu, amara sai hori talmiza rida almajirin shaddadde Aliyan Saidi Aliyu Sisa al'abar nagartacce, ma'ana mai biyayya mai da'a, sai ya kore shi bi jam'ihi da tarawarsa Jawahirul Ma'ani, cewa tara Jawahirul Ma'ani an izinin daha, an izinin Sayyidi Bani Adna, daga izinin shugaban ɗiyan Adnana. Ma'ana lokacin shi Sayyidi Ali Harazimi tun lokacin da suka sadu yana tattara zantuttukan Shehu Tijjani.
Da irin duk fatawoyi da yake bayarwa yana tattara su, sai ya haɗa su suka zama littafi guda. Amma da yake ba da izini ba, Shehu Tijjani ce lalle lalle bai aminta da littafin ba. Shikenan wasu malamai sun ce aka yi gina an ka turbuɗe shi, wasu ka ce aka sa shi cikin ruwa, wasu ka ce aka ƙona sa, ma'ana dai ba aiki da shi ba. To bayan lokaci kaɗan sai Shehu Tijjani ya sadu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai umarni gare shi ya ce mashi ai wannan littahi nashi ne, ya ba shi sana wannan littafin nashi ne. To da ya ji haka daga kakansa alaihi salatu wassalam, shikenan sai ya kira Ali Harazimi ya ce manzan Allah ya ambaci da wannan littafi na Jawahir Ma'ani da cewa littafin sa ne. Saboda haka nan sai izini ya sake rubuta. To kuna shi Ali Harazimi cikin tarihin shi mutum ne wanda yake Allah ya ba shi tsananin harda, duk abin da ya karanta har da cewa yake yi. Sannan mutum ne mai saurin rubutu. Cikin lokaci takaitacce da aka waɗa mai an samu izini, to ko da ma yana ga kai ne, cikin dare guda ya ce zauna ya sake rubuto shi ya kawo, dare guda ya rubuta shi. Salla alaihi munzil Qur'ani, wanda ya saukar da Qur'ani shine Allah ya salati ga annabi wal ali da alayen shi wa da sahabbai madal azmani, matuƙar kwanukan duniya. Allah ya salati ga annabi da alaye da sahabbai. Saboda haka shi Jawahir Ma'ani an izinin ɗaha jam'uhu, daga izinin manzan Allah ne aka tara shi, wa amruhu da horon a tara daga izinin annabi ne. Wa saboda haka nan ya kai dan uwa ɗan ɗariƙar Tijaniya, wa qaddiril imama, ka girmama wannan shugaba namu haƙa ƙadrihi, matuƙar girmama wasa, matuƙar matsayi ne, ka ba shi Tijani girma, girman da Allah ya ba shi ya samu daga manzan Allah.
Alaikum ma'ashar al-ahbab.
Alaikum ma'ashil ahbabi, na hore ku ya ku jama'a yan uwa masoya, ma'ashtu matuƙar ko rayu a dara matuƙar rayuwa ku, ina muku horo bizal kitabi da riƙon wannan littafi, don akwai albarka a cikin riƙon Jawahirul Ma'ani. Ko da ba za ka iya karanta ka fassara ba, ka saye shi ka aje shi a gida, akwai albarka cikin zaunawar shi, saboda matsayin da yake da shi na cewa an tara shi ne da izinin manzan Allah. Tsoron tara shi da umarnin tarawa da tarawa daga izinin annabi ne. Su haka nan ku girmama shugaba matuƙar girmamawa, saboda shugaban duk da ya kai saboda tsananin ta tsantseni ya ce bai san a rubuta magana ta a ce gashi shi ya ce, sau ɗaya kada a dangana mai abin da bai dace ba. Ya ce bai yarda da littafi ba, amma annabi ya ce ya yarda da abun a rubuta. To kawo ganga shugaba ya girma, to haka nan ku girmama shi matuƙar girmama.
Nan sai ce mana talmizahu radi.
Radi yardadde ko rida yardadde, duk bi ma'ana. Talmizuhu radi yardadde, talmizuhu rida almajirin shi yardadde, bi ma'ana, ma'ana guda ce.
Wa man yutalihu bi insafin yara anna al-hilal ash-shaykh laysat fil wara wa laysa fi dhalika indi shakkun wa khaliqi wa laysa fihi ibku wa fi muharramin gada gawsal rashid halifatan anil muhaimin al-majid u'di ذاك شيخنا بعرفة حكاه من حققه وعرفه ومن يطالع.
Amma yin tare duk wanda ya nazarin Jawahirul Ma'ani, idan ka samai ka kwantar da hankali ka karanta ka nazarata bi safin, amma nazari na adalci, kai nazari nazari na adalci. Duk wanda mai nazari na adalci to yara zai ga kilalar shehi, lalle ɗabi'o'i irin na Shehu Tijjani laisa filwara, ba a samunta a cikin mutane. Yana da wata irin ɗabi'a ta girma wadda nadiri ne a samu irin ta a cikin mutane. Kamar su misali irin wancan ɗabi'a sa ta kyauta da mun ka ambata, kaga abu ne mai wahala a ce Mutum ya tsare duk ranar Alhamis da Juma'a akwai fakiran da za su zo gida ne masu yawa na gari su ci waina. A ce duk wata akwai buhunan alkaman da zai ware a raba tiyoyi ga masu iyali masu rauni. Sannan duk lokaci a samu bayi a tai a sai a yanta su. Ya ce to wannan al'amari ɗabi'a shi ta girma irin wannan ta jihin kyauta, to tana da wahala a samu irinta. To ta haƙuri, ta haƙuri, duk irin zage-zagen da su Ibnu Mayabal Jakanni suka yi mashi a Fas yana raye, bai taɓa waiwaya ya kula da su ba, saboda ka abin da ya shagaltu da shi, ya yi lazumin shi na saye, ya yi na yamma, ya yi wazifa, ya zikirin Juma'a. Da rayuwar shi da komi, sai a rubuta littahi 'yan takardu a wawwatsa cewa Shehu Tijjani bisa ɓata yake, almajirai bisa ɓata suke, duk halakakku ne. Shehu Tijjani yana da tawada, yana da alƙalami, yana da harshen, akwai kuma ilimin cikin ƙirji wanda zai ba da amsa, amma bai taɓa cewa komai ba, sai sa musu ido. To idan ka kalli ɗabi'o'in Shehu Tijjani Saidi Ali Harazim ya kwari da tausayi ne, da jinƙai ne, da ɗaukakar himmar shi, da mujahadar shi, komi nashi in ka ji yadda ake ta faɗi, to za ka san lalle ɗabi'a irin tasa laysat fil wara, ba a samun ta da yawa cikin mutane, sai dai kaɗan, nadiri. Walaisa fi zalika indi shakku, lalle kokonto babu shi a wurina a cikin haka. Ni ban da kokonto, na tabbatar da in ka diba da adalci za ka samu abin da na faɗa ma, in dai ka diba da adalci, ba wanda ya diba ba da niyyar bari in ta in gani in ga abin suka. A inda za ka diba dibo na adalci, na ka faɗi gaskiya, to za ka tabbatar da anna hilala shehi laysa fil wara. Wa haliki, na rantse da mahaliccin rayuwata, babu kokonto in ka diba da adalci sai ka tabbatar da abin da na faɗa ma. Walaysa fihi ifku, babu ƙarya a cikin magana ta, kuma ba ƙarya a cikin Jawahirul Ma'ani. Duk abin da aka gani na ɗabi'o'in Shehu Tijjani, haka ɗabi'arsa take. Ba akwai Aliyu Harazimi ya haɗi ba ne ba haka, a'a, sai da ya zauna da shi ya karanta ya gano haka. Kada ka ce irin yadda masu ikari ka ce wai ai bai haɗu da shi ba sai bayan ya yi yana babbaɗi ne sannan ya haɗu da shi, ai bai san baya ba. Ka san akwai masu suka ce ai sai dai Ali Harazimi da abin da ya ce a da ya ce an ji, ai ko da ya gamu da Shehu Tijjani ya riga ya girma, tun da yana shekara nawa ne suka haɗu. Ka gani, kakka kula da wannan. Da ya ce ya shekara 38 sun haɗu sannan kaza kaza, dukkan ku kula da wannan. To mu.
Wa fi muharramin gada gausu.
Fi muharramin, to wannan kenan. A cikin zaman shi Fas ɗin nan shekara 17 ya yi a Fas, sannan Allah ya mai rasuwa. Ya zo yana ɗan shekara 63 ya zauna Fas, ya yi karanta washe ya haɗu da awarsa shekara 17 sai Allah ya mai rasuwa. Kaga 80 kenan daidai, ko da ma shekara 80 ne ya samu lamuninsa daga kakansa alaihi salatu wassalam. To wa fi muharramin, a cikin watan Muharram,
gada gausu.
Gada gausun Rashid, ya zama gausi, ya zama halifar Allah a bayan ƙasa. Halifatu anil mahaimin majid, yana halifan Allah mai girma cikin watan Muharram na wannan shekara ta 1313 ya taka mukamin gausiya. Uɗiya za ka shekhana bi Arafa, an ba shi wannan mukami a hilin Arfa. Hakahu man haqqaqahu wa Arafa, wanda ya kawo hikayat kuma ya tabbatar da abin da an kai shi ya labarta cewa a Arfa aka samu wannan matsayi. Ma'ana kawai an ce da ya hau mukami na gausiya a cikin wannan wata, to sai ga wasu bayanai sun zo cewa a wannan dare da za a ba shi wannan mukami, ba nan a Fas an kai mashi naɗin rawani ba, sai kawai aka yi mashi ɗayu da shi da hadiminsa mai rakiya ta Saidi Ali Harazim. Sai aka mashi ɗayu kawai sai ya gansa a hilin Arfa. Hilin ba ranar ta Arfa ba, hilin na Arfa. Sai gansa a hilin Arfa. Ya gansa a hilin Arfa, dukkanin annabawan Allah 124,000 da dukkanin manzanni 313 da ulul azmi Da alayhi salatu wassalam da khulafa'ul arba'a duka sun haɗu domin a yi mashi naɗi na wannan muƙami na gausin zamani, halifar Allah a bayan ƙasa. To shikenan aka naɗa Shehu Tijjani ya zan halifan Allah a bayan ƙasa kuma na'ibin manzan Allah cikin aikin addinin musulunci. To a cikin wannan ne nake ce muku cewa Shehu Tijjani ya tahi ya ga wani, ya ga wani, ya ga wani, an yi kaza cikin abubuwa na hawariqul ada, wanda na ketawa al'ada na mu'jiza ga annabi, karama ga wali, ba abun mamaki ba ne dan Shehu Tijjani ya ce haka. So da kamin shi an samu zaizai da dama sun ce sun ga manzan Allah, sun ga annabi wane, sun haɗu da wane. Dan Shehu Tijjani ya zo ya ce ba za a yi mashi inkari ba dan gabanin shi wasu sun gani. To keɓance mu a nan ƙasar tamu, daular Ƙadiriya, ƙasar Shehu Usman ɗan Fodiyo. Shehu Usman ɗan Fodiyo shi ma ya ce lamma balagtu 36, lokacin da ce kan ɗan shekara 36 da wata 4, wa arba'ata ashhurin wa hamsa layalin, da kwana 5, jazabani alhaqqu ilai, Allah ya mani jazaba, sai aka fisge ni cikin halara. Da aka fisge ni cikin halara, ya ce kawai sai ni ga Sidi Abdulkadir Jelani. Tsakanin Sidi Abdulkadir Jelani da rasuwa shekara 100 nawa? Eh, ya ce sai kawai ni ga Sidi Abdulkadir Jelani, ni ga Annabi Yusufa, ni ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ni ga sai na Abubakar da Umar da Usmanu, Aliyu. Shikenan sai aka ɗauko rawani, rawanin na yana rubuce da qul huwallahu ahad. Aka ce a naɗa mashi shi, a ambace shi da sunan da an ka naɗa mai shi. Sai aka ce wannan askaran da an ka bashi a bayyana mai da su. Sai ni ga nan ga awazu na rubuce tasbihi kaza, salati kaza, hailala kaza. To ashe ka dan Shehu Tijani ya ce an mai jazaba, an naɗe mai, ya ga shi hila Arfa, ya ga wani, ya ga wani, babu mamaki ba ne. Shehu Usmanu ma a nan ƙasa ya ga haka. Ina ta mun fahimta. To sha'ani na halara abu ne wanda yake wato baiwa ce daga Allah, baiwa ce daga Allah. Kuma tana cikin abubuwan duk da ke bayarwa wanda suna cikin hawariqul al'ada, abubuwa da al'ada ba a ganin suna iya faruwa, sai su faru, sai su faru. To a gairar wannan ne sai Shehu Tijani ya ga irin wannan abu da waliyai kamin sa, gabanin shi, gabanin zuwan shi, duk sun ga irin haka ne. Shi ma sai aka gwada mashi, aka gwada mai innan sarautu na Allah. To ko da ma an ce wai a wargi ko wasa wuri gare ta ko, eh, ba Hausa haka suke cewa ba. To zuwan ga magana ta Shehu Usman Dan Fodiyo, ai lokacin da an kai bukin daular Usmaniya, lokacin da wannan sarkin Gwandu Jakolo yana bisa sarauta, ba a mai abin da an kame ba. Kowa ya ji ga Amerika yake cewa suna bukin daular Usmaniya don girmama Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda shi ma Shehu Usman Dan Fodiyo ga irin baiwar da Allah mai, an yi Isra'i da shi kamar yadda an kai da annabi. Amma na ga har ya sauka sarauta har zuwa yau ban ji wanda ya shiga koda gidan rediyon Kaduna ba ya ce ƙarya ya kai. Ban ji mutum guda ba wanda ya ce ya ji abin da Shehu wannan sarkin Gwandu Mustapha Jakolo ya ce ƙarya ne, ba haka ba ne. Ban ji wanda ya waɗi ba. To ai ko da ma akwai Isra'i na ruhi, to shine ya karuhi wanda an kai da shi Usman irin wannan na halara. Amma wanda an kai da manzan Allah da ruhi da jiki ba a taɓa ba da wani, ba za a yi da wani ba, kuma kowa kulle take. An buɗe ta ga manzon Allah, kuma an cika ta da manzon Allah, kuma an kulle ta da manzon Allah, ba a sake yi. To amma ana Isra'i da ruhi, yasiruna sairan fil majalisi fajaban li sayri julusin yushbihuna suhura wa qarrata fi tilka rawda ma'arifin taramu sukutan wal maqamu mushira. Kaga mutum zaune amma sai yake cikin halara ta Ubangiji, bai san abin da yake kai, kana ganin shi kamar kuna tare, ba tare kuke ba. To haka ne an kai mashi jazaba ya ga duk inda abubuwan da muka faɗi Shehu Tijjani ya gani, haka sai Shehu Usman Dan Fodiyo ya gani, haka waliyan da suka zo gabanin su wanda suka faɗi irin waɗannan abubuwan suka gani. Da mutum yana son ƙarin bayani, Da irin cikin wannan maganganu nasu, ya diba raf'ul ishtibahi fi ta'alluqi billahi ko bi ahlillahi, to zai ga irin maganganu na waliyan Allah. Allah saka musu da alkhairi. Allah ƙara mashi Tijani karama, Allah ya ƙara mashi daraja da ɗaukaka, Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah ya dawamar da mu akan wannan tafarki nashi da istighfari da salati da la ilaha illallah. Allah ya ba mu a ikon koyi da shi a cikin wato bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Saidi Ali Harazim ya mai shaida mai girma, yana cewa annabawiyyul ittiba'i, mai tsananin biyayya ne ga manzan Allah. Allah ya samu zan masu tsananin bi ga sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tawassuli da gausiyar Shehu Tijjani, dukkanin bukatocinmu na zahiri da baɗini Allah biya muna, da bukatocin suka allaka bukatocin su gare mu Allah ya biya musu. Allah ya dada mu da yarda shi, ya samu da tsaya cikin dukkan lamuran mu. Wannan marasa lafiya da muke, wasu muna wazifa da su, wasu muna sallah da gaisuwa ta mutunci da su, Allah ya kara musu lafiya. Wanda sun ka roƙi addu'a da wanda ma ba su roƙa ba, suna cikin yanayi na jinjiki, Allah ba su lafiya. Wannan ba Allah ni ma da ya mai wannan alkhairi, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah biya mai da bukatocin shi, Allah lullunka masa abin da ya ciyar a cikin wannan hidima, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Shehu Tijjani. Fatiha da salatul Fati.
Ya ka bar su malam.